إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، yayin wa za mu taɓo kaɗan daga cikin tarihi ko matsayi na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin ni'ima mafi girma da Allah yi muna shine turo muna manzo Allah a matsayin shi na manzo, kuma Allah cikin hikimar shi ya samu na daga cikin al'ummar shi. Wannan girmamawa ce gare shi kuma gare mu. To yana da kyau mu san wane ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi dai ne kamar yadda muka sani sunan shi Muhammad, haka Allah ya kira shi da shi, ya kira shi wani wuri Ahmad dan Abdullahi, Bahashime ne ba Quraishi, wanda yake ana jingina shi ga ɗaya daga cikin kakannin shi Al-Adnan. Kamar yadda muka saba haɗi, mafi karamci ka riƙe sunayen kakannin shi guda biyar: Muhammad da Abdullahi da Abdul Muttalib da Abdul dan Hashim da Abdul Munaf dan Qusay dan Kilab. Kana iya ka ƙara ɗan Murra ɗan Ka'ab ɗan Lu'ai ɗan Galib ɗan Fihir, ka tsaya bakin nan, domin Fihir in shi suke cin ma Quraish. Sallallahu alaihi wa sallama, Allah ya ba shi abubuwan da bai ba sauran annabawa da manzanni ba. Shi yasa Allah ya keɓance shi da wasu abubuwa wanda shi kaɗai ne ya same su. Ya shahara gare mu, mun san mu'jizoji na da dama daga cikin manzanni. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam an jefa shi a cikin wuta, sai wannan wutar Allah ya ce mata ku ya naru kuni barda wa salaman ala Ibrahim, da zamo sanyi da aminci ga Ibrahim. Wannan mu'jiza ce gare shi Ibrahim. Annabi Musa Allah ya bashi daga ciki jefa sanda da yake yi ta zama cijiya, ya sanya hannun shi ciki a juhu ko wuyan rigar shi ya to hannu yana haske. Allah ya ce fi tisi ayatin, ayoyi guda tara, mu'jizoji kenan. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, iska ne Allah ya hore mishi, yakan ɗauke shi daga inda yake so ya aje shi inda yake so. Annabi Dawud yana daga cikin mu'jizar da Allah ya bashi, yakan sarrafa ƙarhe kamar yadda zaka kwaɓa laka kana wasa da ita. Baya buƙatar sai an narka ƙarhe ko an samu wani abun da zai luka. Haka Allah ya ce wa alanna lahul hadid, yana yi da ƙarhe yadda yake so, ya samu ƙarhe ya lankwasa shi yadda yake so saboda tsananin ƙarhi. Wannan mu'jiza ce tashi. Amma mu'jizoji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawan da ba a iya kididdige su, ba a iya ambaton su kuma. Kaɗan daga ciki, wata rana raƙumi ne ya zo ya kawo mishi kuka sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza ce. Raƙumi kawai aka ga raƙumi ya kunto ya zo a guje, sai da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aje bakin shi kusan kunnan manzo Allah, yana magana, manzo Allah ya ji yaren da yake yi. Manzo Allah ya ce ina mai wannan raƙumi? Ya ce gani. Ya ce to raƙuminka ya kawo kuka, ya ce daidai lokacin da za ku hito ya ji kana magana da matarka cewa in an koma raƙumin nan ya tsuha a yanka shi. Ce to yana neman alhurma, tunda tu yana saurayi yake kake ɗawainiya da shi ta kasuwanci, a bar shi a sa cikin raƙuman kiyo. Ya ce ya yarda. Raƙumi, manzo Allah kuma ya ji yaren da yake yi, wannan mu'jiza ce. Dutse yana mishi sallama sallallahu alaihi wasallam. Dutse yana mishi sallama, wannan yana daga cikin mu'jizoji nashi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ya faɗa shi da kanshi, idanuwan shi ne ke kwana amma zuciyar shi ba ta kwana. Shi yasa har a cikin kwanan yake karɓo wahayi daga ubangijin shi. Ya daga cikin mu'jizoji na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yakan shige gaba yana ba mutane sallah, amma kuma yana ganin abin da ke faruwa a baya. Wannan ba wani wanda ya same shi sai shi sallallahu alaihi wasallam. Mu'jizojin suna da yawa wanda ba a iya ƙididdige su balle a ambace su baki ɗaya. Amma mafi girman mu'jiza da manzo Allah ya zo da ita shine Alƙur'ani. Shi yasa da suke nema a saukan musu da aya, sai Allah ya ce ai ya ishe su, ga littafi na ana karanta musu. Wanda yake annabin da ya tashi bai iya karatu da rubutu ba, gidansu babu ma tarihin karatu da rubutu, amma ya zo da abin da duk wasu masu ilimi na duniya kuma har duniya ta tashi ba su kai ƙarshen shi ba. Wannan shine mafi girman mu'jiza sallallahu alaihi wasallam.
Amma duk da wannan farla da kaji da girmamawa da Allah ya yi mishi da ɗaukaka shi da yi, to shi kankan shi na farko dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawace mu cewa kada mu bashi matsayi wanda ya wuce nashi, kada mu ɗaukaka shi, mu kuzuzuta shi, mu bashi matsayi na Allah. Ya ce kamar yadda Kirista suka yi ma Isa ɗan Maryam, ce ni bawa ne, ku ce bawa Allah kuma manzon shi. Shi yasa duk lokacin da Allah zai bayyana wata ni'ima da ya yi mishi, wata girmamawa, sai kuma Allah ya kira shi da bawan shi. Isra'i da Miraji da aka yi, sai Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi, bawan shi. Sarki ya tabbata ga ubangijin na wanda ya tahiyar dare da bawan shi. Kaga sai ya kira shi bawan shi da a nuna bambanci tsakanin shi Allah shine Allah, manzo kuma shi manzo ne. Ta alhamdulillahi alladhi nazzala ala abdihi alkitab, tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi. Duk inda Allah zai nuna wani girma na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya nuna cewa bawan shi ne, dan kada ka taba kuskurewa wajen sifanta shi ko yaba shi ka bashi daraja ta Allah. Ya daga cikin abin da ya halakar da dama daga cikin sufaye, yana ganin cewa wai yabo ne, sai a cikin yabon sai ka ji ya ɗauki wasu darajoji na Allah ya ba manzo sallallahu alaihi wasallam. To tun yana dare manzo Allah ya tsawatar, ya yi hani game da wannan. Wani ne kawai daga cikin sahabbai ya ce insha Allahu sheta, in Allah ya so kai ma ka so. Sai manzo Allah ya ɓata rai, ya ce a turida an taj'alni lillahi niddan, kana son ka sa ni kishiya ga Allah? A in Allah ya so shi kadai, Allah in ya so shi kadai, ni za ka sanya kishiya ga Allah? Ma'ana to yana dare yana kwaɓa su, bai yadda a wajen yabo a wuce gona da iri ba, an bashi wata siffa ta Allah. Daga cikin abin da kake samu irin wannan na khurafat, na abubuwa wanda suke sun wuce gona da iri wajen yabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su waƙe da aka samu su Ali Na Mangi da sauran suna yi, ce wai dan ka an kai duniya da lahira. A ina Allah ya faɗi haka cewa dan manzo Allah ne yayi duniya da lahira? Wani daga ciki da yake yaba shi yake cewa inna min judika dunya wa darrata, wai daga cikin kyautarka ka ba mu duniya da lahira. To mai yawa kuma daga cikin abun da suke yi ba wai abu yana so ya tsane ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A za a fara ne da ba manzo Allah wasu sifofi na Allah, in kuka amince sai a ɗauki wannan kuma sifofin a ba wani shehi, ana ta iya haka. Wannan abin da suke gayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shikenan, in an bari ya wuce to sai wata rana sai ka ji an ce wani shehi yana da kaza, yana da ma suna ma gayi tun ma ba a karɓa ɗin ba, a ce maka gashi yayi kaza, ko a hilin kiyama shi yana da kaza, shi yana da kaza. Allah ya kiyaye. Wani yake cewa wai Abdulkadiri tu yana da rai, tu yana nan duniya, ya je ta da husuma a lahira kuma ya dawo. Tu yana da rai, tu yana nan duniya, ya je lahira ya tado husuma kuma ya yi galaba a kan wannan kuma ya dawo, kuma yana raye tare da mutane. A hakan ne wani zai ce maka daga cikin wata falala ta wani shehi nashi, to shi kaɗai ne in yayi magana ma Allah bai tadawa. To ai kaga yahi ma Allah shi karan kanshi. A cikin labarin da yake badawa yake cewa wai wata mata ta zo wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, tana roƙon ta ce Musa ya mata addu'a ta samu aihuwa. Musa ya je nemi ganawa da Ubangiji, kaga magana yi baki da baki da Ubangiji cewa tana son aihuwa. Allah ya ce mishi, ya Musa, ka ce mata ita na riga na kaddara cewa ba ta aihuwa. Musa ya zo ya isar da saƙo. Ta koma gida tana kuka. Bayan 'yan shekaru sai ga matar ta zo da tana shaye da ɗiya biyu kuma da ciki. Ta ce ma Musa, ka gane ni? Ya ce na gane ki mana. Biya haka ba kai ka ce Allah ya ce ba aihuwa ba. Sai ta shi ma abin ya ruɗa shi, bari ya je ya nemi gana da Ubangiji, ya nemi me ke faruwa ne, ya san me ke faruwa ne afwan. Shi ne ya ce ya Allah, ka sani ƙarya, kai ka ce in ce mata ka kaddara ba ta aihuwa. Ya ce eh haka ne ya Musa, Amma da tabbar wurinka sai ta wuce ga wani bawa na daga cikin bayina, wanda shi kuma duk abin da ya roƙe ni ban ce mishi a'a. Shine yake cewa wannan bawan shine Shehu Tijjani. Amma da kanshi yake cewa wanga karatun baya cikin kowane littafi, amma kuma in kana inkari ilimi ba za ka samu ilimi ba. To kaga ya zama shirme ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayin da Allah ya bashi, Allah bai halicci wata halitta ba wadda ta kai gare shi, kuma Allah ba zai halicci wata halitta wadda ta kai gare shi har Allah ya nade duniyar. Amma gashi ya miƙe yana addu'a, shi da kanshi kuma yake ce mana yayi addu'a, ya roki ubangijin shi abubuwa guda uku, Allah ya bashi guda biyu, ya hana mishi guda. Manzo Allah yayi. Su da kansu sahabbai, ɗaya daga cikin wanda ya halarci sallah ya ce, ya Rasulullah, ban taba ganin ka kayi sallah ira haka ba. Dare baki ɗayan shi tun daga bayan isha'i da ya shiga gida har zuwa kusan ketowa alfijiri da ka abi kawai a tsaye ne yake, yana yi yana kuka. Menene yake? Yace salatu ragabatin wa rahaba, sallah ce ta kwaɗayi da tsoro. Yace na nemi abubuwa uku ga Ubangiji na, ya bani biyu, ya hana ni guda. Na roƙi Ubangiji na kada ya halaka al'ummata da hori gaba ɗai, a ce rishe abinci ya sa kowa ya mutu. Allah ya ce an karɓa maka. Na roƙi Ubangiji na kada ya halaka al'ummata da ambaliyar ruwa gaba ɗayan su, ruwa su zo su shahe su kamar tufa ne irin na Annabi Nuhu. Allah ya ce an karɓa mishi. Na roƙi Ubangiji na kada ya bari al'ummata su dinga cin juna, aka ce a'a, wannan ba za a karɓa ba. Darasi a nan shine manzon Allah ya kwana dare yana sallah, ya roƙi Allah wani abu kuma Allah ya ce ba zai bashi ba. A ciki ka gane cewa Allah dai shine Allah mai yi yanda ya so, ga wanda ya so, yanda ya so, a lokacin da ya so. Duk falala da girma da daraja da ɗaukaka ta manzon Allah yana nan dai a matsayin shi na bawa. Amma mu a yanzu abin da muke so mu sani shine manzo Allah nan da Allah ya turo muna yana biyan mu wasu haƙoƙi, mu san su kuma mu kiyaye mishi wannan haƙoƙi nashi. Daga cikin haƙoƙin da manzo Allah yake bi mu shine mu so shi fiye da kowa, duk wanda ba shi ba, son manzo Allah ya zamanto shine sama. Manzo Allah ya hito ya hau saman mimbari yake cewa Allah ya ba wani bawa zaɓi akan ya koma a wurin shi ko kuma ya ci gaba da rayuwa. Sai bawan ya zaɓi komawa wajen Ubangiji. Sai Abubakar ya kwashe da kuka, sai ce fadai naka bil ummi wal aba, ko fadai naka bil ummahat wal aba, ce mu za mu iya ba da fansar iyayenmu da ubanninmu gaba ɗaya in har zai yi. Shine wanda yake rawaita hadisi ya ce Abubakar ya yi mu ilimi. Shine manzo Allah yana gayi sai ya gano cewa wannan bawan shine manzo Allah, ma'ana dai mutuwa ta yi kusa. Abin da yake ciki a nan da muke son mu ɗauko shine suna shirye ga su ba da iyayensu da ubanninsu akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in sun zo za su mu'amala, za su mishi magana, suke cewa bi abi wa ummi anta ya rasulullah, ina gama ka da Allah, na ba da fansar uwa da uba dan ka ya manzo Allah. Sahabiya ce ta zo, an je wajen yaƙi, yaƙin Uhud. Kawai tana tunkaran mutane, an hito daga hili yaƙi. Jama'a ta farko da ta haɗu da su, aka ce mata ai an kashe mijinki. Ta ce ba shi nake tambaya, manzo Allah yana da rai? Ta ce eh yana da rai. Jama'a ta biyu da ta haɗu da su, aka ce ai an kashe babanki. Ta ce ba shi nake tambaya, shin manzo Allah yana da rai? Jama'a ta uku aka ce yayanki ne an kashe. Ta ce wai manzo Allah da yana da rai? Sai da ta je ga ta gashi ta ce alhamdulillah, duk abun da ta rasa in dai manzo Allah yana lahiya shi lau shikenan. To irin wannan ƙauna ake so mu ya zamanto muna shirye akan ba da rayukanmu in ya kama akan shi sallallahu alaihi wasallam, dan kare shi, kare martabar shi. Wannan shine haƙƙi na farko da yake bin mu. Haƙƙi na biyu wanda shi da kan shi ne kuma yake tunatar da mu, da yake cewa taraktu fikum athqalain, na bar muku abubuwa guda biyu masu nauyi. Yace na farko shine littafin Allah, ku yi riko da shi, ku yi hukunci da shi. Yace na biyu na bar muku iyalan gidana. Sai yake cewa udhakkirukum Allah fi ahli baiti, ina gama ku da Allah, iyalan gidana ku mutunta su. Duk wanda ya tabbata jika ne ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya tabbata Ahlul Baiti ne, In dai musulmi ne, to ya cancanci mu girmama shi. Ka ƙyale wancan wanda suke kirkire da sauransu, kama dangin mahilani a unguwar Sharifai a Kano da sauransu, ba shi ake. Sai mutum zai iya kawo isnadi salsala takmaimai har ya tabbata shi Ahlul Bait ne, uwa, uba, kaka, har zuwa ya tabbata cewa yana cikin wa'yancin da aka zana cewa su ne Ahlul Bait. Ko dai ya zamanto in daga cikin gidan Abu Talib ne, zuriya ce ta Ali ko Jafar ko kuma Aqil, ko kuma daga cikin iyalan gidan Abbas ne, zuriya ce ta su Abbas da Fadal da sauran 'yan uwanshi, su wannan su ne Ahlul Bait. Wanda ya tabbatar da dangantaka shi da wannan kuma musulmi ne, to sai mu girmama shi. Tunda Allah ya haramta musu cin zakka, to duk wani abu da muke da shi na kyauta, na taimako, sai mu dinga ba su. Wannan shine ake nema gare mu in ya tabbata mutum Ahlul Bait ne. Sannan ba abu mamaki ba ne a samu ya tabbata wanga sharifi ne, ma'ana shi kan manzo Allah ne kuma bakar fata ko da sauransu, wannan duk ba abun mamaki ne. Amma mutum ya iya tabbatarwa a tarihance ga wanda ya aihe shi, ga kakan shi, har zuwa ya jingine ga wa'ancin da ake cewa. Wannan haƙƙi ne da manzan Allah yake bin mu, kuma ya kamata mu kiyaye mishi. Allah da kanshi ya hakaito mana cewa qul la as'alukum illa al-mawaddata fil qurba, ba komai nake nema ba sai ku so iyalan gidana. To mu so iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A duniyar Hausawa, alhamdulillah, mutane da yake addini ya zane musu al'ada, ko ta waye aka aihuwa shikenan sai a ce sun zo da sunansu Hassan da Hussein, saboda ƙauna ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To daidai ne wannan, sai dai kawai kan mu wuce gona da iri. Haƙƙi ne da yake bin mu. Haƙƙin shi na gaba da yake bin mu shine mu yi mishi biyayya. In an ka ce manzo Allah ya ce, ya tabbata ya ce, to ka aje naka ra'ayi. Wanga dai ya zamanto ciko ne ga bayanin da muka yi sati na da ya wuce. Duk abin da ka yi riko da shi, in aka ce magana ta zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan aje naka, naka kuskure ne, nashi shi kadai ne daidai. Mai yiwuwa baka fahimta ba ko baka gano hikimar da take ciki ba, abin da kawai ake so gare ka dai sami'ina wa ata'na, mun shi mun bi, shikenan. Domin abin da baka sani ba, shekara 50,000 kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai, ba Allah ya halicci Adam ba, wanda sai da aljannu suka rayu shekaru Allah kaɗai ya san su a doron ƙasa kahin ma a zo a yi halitta Adam. To 50,000 kahin Allah ya halicci sammai da ƙasai, Allah ya san zai halicce ka mana. Amma kuma sai ya zaɓi Muhammad ɗan Abdullahi, shi kaɗai ne za ka bi ka shiri. Shi yasa duk abin da ya zo daga gare shi, in an ce shi ya faɗa, to ja bakin kai shiru. Baka gane ba, nemi ƙarin bayani. Ka gane, ka aikata da gwargwadon hali. Hani ne ka hannu kawai, shikenan. Ka yi mishi biyayya, biyayya kuma kamilar biyayya, ba wai rabi da rabi ba. Ba ka shiga ta wani ɓangare ba a nan kuma ka shiga can kuma ba ka shiga. A so ake ka bi shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai shine to ka miƙa wuyanka, ya sha ka inda yake so. Muna da misalai da dama. Sahabi ne ya zo ya yi tsaye, ya Rasulullah, a bani daga cikin baitul mali inna trezor. Za Allah ya kalle shi, masha Allah, hannayen shi guda biyu, ƙahon shi guda biyu, lahiyar shi lau, kuma ka zo kana neman sadaka. Za Allah ya ce menene aikin kai? Ce wallahi bai da wani aiki. Mi kan mallaka? Ce shi bai mallaki komai ba sai irin wannan matala ta cawa da ake yi, wanda su tashi kawai sun santa, da yar salka da suke sa ruwa sai kwarin shi. Manzo Allah ya ce je ka kawo su. Ya kawo kawai, manzo Allah ya sa tsakiya, vente aux enchères, wa zai sayi? Wani ya ce ya sayi kaza, manzo Allah ya ce a kara. Wani ya ce ya sayi kaza, aka ce an saida maka. Ya koma gehe yana kallo. Abin da aka sai, manzo Allah ya bashi wani abu, ya ce ka je ka yi matarka shine ta yi ce wani na kwana 2 ka dawo. Wanga da ya rage, je ka sayo gatari. Manzo Allah ya riƙe mishi addu'a, ya ce ka in gane ka cikin Madina sai nan da kwana 17. Kahin kwana 17 shi ma ya zama alhajin birni. Me ya kawo nan? Biyayya ga manzo Allah, bai jayayya ba. Zuwa yayi a bashi, sai aka nuna mishi hanya wadda ta yi wannan. To haka wannan ne yasa sahabban suka kuɓuta, shine yasa suka wuce kowa a wajen daraja. Domin an manzo Allah ya ce shikenan, ba su sauraron kowa. Mata ce ta zo ta ce ya Rasulullah, na baka kaina, ina son ka da armi. Ya kalle ta sai ya sadda kai. Ba zai ce ban son ki ba kan mutane su yi tunanin wani sharri ne ta tare da ita, sai dai bai da niyya yi ƙara aure kawai.
Shikenan sai ta kama wuri ta zamana. Wani sahabi ya ce, ya Rasulullah, in baka da buƙata ne ina so. Ya ce, me ke gare ka? Bai da komi. Je ka kawo sadaki. Babu, hatta da zobe na ƙarhe wanga bai da. Har ya tashi ya tayi, manzo Allah ya kira shi ya ce, ka haddace wani abu na Qur'ani? Ya ce eh. Ce to ka karantar da ita sura kaza da kaza, shine sadakin ta, je na aura maka ita. Ita kuma ta bi, shikenan. In manzo Allah ya ce kawai a bi kawai, shikenan. Haƙƙin shi ne kuma dole mu kula da wannan haƙƙi. Daga cikin haƙoƙin shi ne duk abin da manzo Allah ya ba da labarin shi mu gaskata shi. Ko da a yanzu mai yiwuwa abin ya wuce tunaninmu, ba za mu kai gare shi ba. Amma in dai aka ce manzo Allah ne ya ba da labarin shi, to shikenan sai mu yarda. Kada mutum ya koma yana jefan su jekura wa ya saka. Ba manzo Allah aka ce ya ce ba, shikenan. Da wani jefan jekura yanka duk ba ta aiki. Tunda dai wanda yake magana yana karɓowa ne daga ubangijin halittu. Magana shi ba ta taɓa zama kuskure. Abin da kai ake so gare shi ne kai bi kawai. Sannan mu nisanci duk abin da manzo Allah ya hana mu. Idan ya ce kada mu yi kaza, tabbas cikin rishi yin na akwai alheri. Aikata shi kuma sharri ne, ko mun sani ko ba mu sani ba, a duniyar mu ko a lahirar mu ko a duka biyun. Sannan mu yi riko da shirye shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne ke faɗa wanda magana tashi ba a jayayya a kanta. Kamar yadda ya gabata muna cewa duk wani wanda zai iya magana a duniya za a iya a karɓa ko a ki karɓe. Ana sa shi magana shine cikin sakeli a auna, amma manzo Allah ba magana shi babu sakelin da ake auna ta da shi. Domin shine Allah ya yarda ya zo ya fassara muna Qur'ani, ya fassara muna abin da Allah yake nuhi da mu. Shi yasa maganar shi, aikin shi, hatta da shirun shi shirya ne. To duk abin da kuma za mu yi duniyar mu da lahirar mu, ba wai kaka ɗauka sai ɓangaren addini kaɗai. A rayuwa duk abin da za mu yi sai mu nemi mu san a irin yanayi na kaza. Dans les mêmes conditions, manzo Allah me yayi ko me ya ce a yi, ko kuma irin wannan ya taɓa faruwa a zamanin shi, menene, quelle était sa réaction, me yayi. Ta wannan ne kawai za ka samu rabota a duniya da lahira. Ya Allah, a cikin hikimarka baka halicce mu a zamanin shi ba. Allah, kada ka haramta mana maƙwabtaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a gobe kiyama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad ka sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واقض ديننا يا رب العالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. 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 نسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.